الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na A Faro Daga Tushe, inda muke karatun littafin Mukhtasar Al-Akhdari. Kuma mun yi jiya mun yi karatu na farko, kuma mun faɗi littafin ya ƙunshi muƙaddima da abin da ya shafi tsarki sai sallah, su ne manya-manyan abubuwa guda uku. Kuma muƙaddima ta ƙunshi abubuwan da Allah ya umurta a yi da waɗanda ya hana a yi, abubuwan da kiyaye su yake sa ka zama mutumin kirki, abubuwan mu'amalarka da mutane, watan ladubban zamantakewa, wanda suka zo a cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Jiya mun karanta ya ce ya wajaba mutum ya tsaye kiyaye dokokin Allah, mutum ya kiyaye gani ne, mutum ya kiyaye baki ne, mutum ya tuba zuwa ga Allah, kuma ya gaya muna sharuɗan tuba. Yau za mu tashi abubuwan da aka haranta mutum ya yi. Jiya abin da ya ta cewa wa yajibu, wa yajibu, yana wajaba, yana wajaba mutum ya yi. Yau kuma zai ce wata abubuwan jiya na kiyaye gani, na kiyaye ji, na kiyaye gani, na kiyaye baki daga alfasha da almunkari, na tuba, na kiyaye gaɓɓai, ya wajaba ne dole ka yi. Yau kuma abubuwan da zai gaya muna wajen 20 da wani abu, su ma abubuwan da ya wajaba ka daina, watan abubuwan da ya haramta ka aikata, watan dole ne kada ka aikata waɗannan abubuwan. Sai na ka tsaya mu tsaya mu ji su, abubuwa ne masu muhimmanci. Zai jero muna wajen guda 20 ko fiye kaɗan abubuwan da ya haramta. Ya ce wa yahrumu alaihi alkadhibu, yana haramta alaihi gare shi, shi mukallafi, shine baligi mai hankali musulmi, to yana haramta ya yi ƙarya. Ƙarya shine ka faɗi abin da ba daidai ba. Ƙarya ana yi da baki, ana yi da gaɓɓai, ko aikata abin da ba daidai ba. Abin da ya kamata zai yi a ƙarya ta rubutu, mutum kamar misali bai da result ɗin ƙwarai, a je a rubuta mai result ɗin da ba haka ba, ba nashi ba ne a baya, ƙarya ce wannan, algushu ne. Kuma akwai ta baki, ka faɗi abin da ba haka yake ba, ka ce kaza, ko da aka bincikawa diba abin nan ba haka yake ba, to wannan haramun ne, haramun mai tsananin zunubi. Wal gibatu, da giba. Giba shine yi da mutum ko cin naman mutum. Ka ambaci ɗan uwanka da abin da yake kyama, ko gaskiya ne. Wani ya wuce ka ce ji wancan bawan Allah har yanzu albashi ne bai kai kaza ba, ka san in ya ji zai hasala ko da wannan. Ko kuma ji wancan bawan Allah jiya ne ji suna ta faɗa da mata tai, wannan giba ne. Ina ruwanka da yana faɗa da mata tai don kana makwabci ne? Ji wancan bawan Allah, waccan mata fa an ce an sako ta da ta fito gida, wannan duk giba ne. Gaskiya ne an sako ta, to amma wacce ka yi magana ta in gaba gare ta ka faɗi cewa wancan an sako ta cikin jama'a ba za ta ji daɗi ba. In gaba gare ka ce yana faɗa da mata tai ba zai ji daɗi ba. Ka ce wane kaza yake yi, ka faɗi wani abu da zai kyamaci a ce haka, ko gaskiya ne. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, in abin da muka faɗi gaskiya ne, ya ce kayi giba, in ƙarya ne kayi mai ƙirin ƙarya, wanda ya fi giba tsanani. Don haka mu kiyaye sa bakin mu ga abin da bai dame mu ba. Don haka haramun ne ka sa bakinka ga abin da bai dame ka ba, ka yi magana ɗan uwanka wanda zai ji haushi, wanda zai ji zafi. Domin me? Domin Annabi sallallahu alaihi yana cewa kunu ibadallahi ikhwana. Mun karanta a hadisi arba'una hadith, ku kasance ƴan uwan juna bayan Allah, bayan Allah ƴan uwan juna. Duk wanda zaka yi giba te ka faɗi wani lamari na wajen aiki ne, an kore shi wajen aiki. Ina ruwanka da an kore shi wajen aiki? An kore shi wajen aiki na nuna son tallafi kenan. Kamata ka je ka tallafa mai, ba kamata ka zo ka yayata shi cikin jama'a cewa an kore shi wajen aiki ba. Yayi faɗa da ɗan uwa ne, yayi faɗa da wani. Kawai kana zaune kana giban mutane, ko wani kana faɗin abin da baya so. Wannan shi ake ce ma giba, kuma haramun ce. Mala ya ce wan namimatu, da annamimanci. Annamimanci shine ai giban mutum ka je ka gaya mai, shine in simple terms za ka gane annamimanci. Annamimanci shine yanzu da kuka zamna a daba aka yi giban wane, da ka haɗu da shi sai ka gaya mai cewa ga abin da wane ya ce, shine annamimanci. Annamimanci shine gulma, ka ɗauki magana wani ka je ka gaya ma wani. Ina fatan yanzu mun fahimci menene giba, mun fahimci menene annamimanci. Annamimanci shine ku ɗauki hiran wani kawai. Ai wane an kore wurin aiki, ai wane wurin aikin su kaza, ai wane kaza, ka faɗi wani abu da ai wane wata rigar da ka gani wane ya bashi ita, ai wane bana ko cefane ya kasa yi gida ne, ai wane na je yana faɗa da mata ta jiya, ai wane ya saki matar shi, ai wance an sako ta, ai wance kaji kaza. Kawai ka faɗi abin da in mutum yana nan ya ji ba zai ji daɗi ba, shine giba. To menene annamimanci? Annamimanci shine ka ɗauki wannan abin, kai kuma kana nan aka yi, sai ka tare shi an jima ka ce mai wane ɗazu ko muna zamne wane ya zo ya ce wallahi ka ji abin da aka yi wajen aikin, ya yi maganan ka. Duk magana da ka ɗauka wadda za ka je ka gaya ma wani, In tana ɓata ma ɗaya daga cikin ku rai, yana ganin ta mummunan magana ce, bai kamata ba. Misali, ko da shi wannan ya wuce sai suka yi magana ta, amma su da niyyar ƙwarai, magana ƙwarai suka yi, suka yabe shi, wane ka akwai ƙoƙari, sai dai kaza kaza, akwai su da zuciyar ƙwarai suka yi. Amma shi in ka gaya mai zai hasala, zai ji babu daɗi. To ba in ka gaya mai kayi annamimanci. A'a, shi an gaya mai yana jin daɗi, amma su sun yi da suka ne. Akwai wani mutum zai yi shi smart ne, zai yi magana amma da suka, yayi kamar yabo yayi. Akwai shi cikin balaga, azzammu bi sigatil madhi ake ce mai, ya soki mutum amma kamar yabo ne yayi. Don haka shi ko kuma da ma niyyar yabo yake, amma abin da ya faɗi aibi ne, in ka gaya ma wancan ɗin zai ji babu daɗi. To in ka yi annamimanci, ko kuma kai kake ganin ba na ƙwarai ba ne, ko da wannan yana ganin abin ƙwarai ne ya faɗi, wancan yana ganin ko an faɗa mai bai jin damuwa, amma kai kana ganin mugun abu ne don shi ka je ka faɗi. To ɗaya daga cikin uku ɗinku, da wanda ya yi gibat, da kai da ka yi annamimanci, da wanda za aka yi gibar shi, wanda za ka yi ma annamimanci, duk wanda yake ganin abin ba na ƙwarai ba, abin ƙwarai ba ne, to an yi annamimanci. Amma in yabo ne aka yi, wanda an yabe ya ce kai wane yana da ƙoƙari, yana burge mu yadda yake ƙoƙari, sai ka je ka ce kai wane, ko na ji wane ya ce kana da ƙoƙari, kana burgewa. Kaga wanda ya faɗi yabo yayi, kai ma ka san wannan ba mugu abu ba ne, shi an gaya mai ba zai hasala ba. To wannan ba annamimanci ba ne. Annamimanci shine ɗaukan maganar da ɗayan uku yake ganin cewa matsala ce, wanda zaka gaya ma an yi magana ta in ya ga cewa matsala ce, ko kuma ko shi bai ganin ta matsala, in wanda ya magana ya yi ta kan matsala ne, ko kuma kai kana ganin ta matsala ne, kana ganin ta ba daidai ba ne, to in ka ɗaga magana ka kai, wannan shi ake ce ma annamimanci. Annabi ya ce la yadkhulul jannata namamun, mai annamimanci ba ya shiga aljanna. Giba kuma Allah ya ce wala yaktab ba'dukum ba'dha, kada ɗayan ku ya giba sashen ku ya giba sashi. Don haka dukkanin su kaba'ira ce manya manya, dukkanin su kamar ƙarya ne, kamar zina ne, don shi kawo su a babi ɗaya gaba ɗaya, domin manya manyan zunubai ne. Don haka wannan shi ake ce ma annamimanci. Wal kibru, da girman kai. Inna lillahi, kana ganin kafi kowa, kana ganin girman kai, kana ganin kai baka runsuna ma kowa, runsunawa na zuciya, runsunawa na kaza, kana ganin mutane kamar ƙwari. Ƙin gaskiya shine girman kai, ya kasance ga gaskiya kwata-kwata ka ƙiya domin ba layinka ba ne, domin wanda ya faɗi ba ajinka ba ne, domin wanda ya faɗi ba shekarunka ba ne, domin wanda ya faɗi ba ilminka ba ne. Girman kai, mutane su shaidan maka da girman kai, kana ganin mutane ba kowa ba, kana ƙin gaskiya, wannan shi ake ce ma girman kai. Na gaba, wal ujubu, da mamakar da kai, shine ka dinga ganin ka haɗu, ka dinga ganin ta ko'ina, ka dinga ganin kai ba daidai kake da kowa ba, kai ka haɗu, kai daban ne. Shine zai kawo mana wani abu da ya kama da shi a nan gaba kaɗan. Ya ce wa riya'u, da riya. Riya shine ayi abu na ibada wanda ake don Allah, don mutane su gani. Annabi sun ce akhafu ma akhafu alaikum kum ashirkal asgar, mafi tsoro abin da ke ji muku tsoro shine shirka mafi karama. Fasu ila anha, aka tambayi annabi mece ce shirka karama, sai ce a riya. Shine ce riya shine kai abin da aka yi don Allah, don mutane su gani. Ka zo kowa ya san ana karatun Qur'ani ne don Allah, amma in gaban jama'a ne ka dinga yi yadda don su jiya, don ɗaya su ce ka iya. Ko sallah kake bayarwa don ɗaya jama'a su ce ka iya, ka kyautata sallan ma idan jama'a ba su don baka ta ƙwarai, amma gaban jama'a sai ka kyautata, ka gyara. Shi ake ce ma riya. Riya shine duk abin da aka yi don Allah ɗaya, kai sadaka da ya kamata a ce ka ba mutane ɓoye ko ka ba mutane a bayyane don Allah, sai kasance sai ka kawo social media, sai an gani kana miƙawa, sai ya kasance sai ka nuna ma jama'a. Ba laifi ba ne bayyanawa a social media idan kana bayyana don wasu su koyi da kai, kawai don wasu su ga abin ƙwarai su yi koyi. Matsala dama riya cikin zuciya take. Don haka ka yi a social media ne, ba kai a social media ba ne, gaban wani surukinka ko babanka ko ɗan uwanka ko abokinka kai domin ya ce ka iya, wannan shi ake ce ma riya. Riya shine ayi abin da aka yi don Allah ɗaya a yi shi don jama'a. Akwai wasu abubuwa da yawa da aka ce ma riya da Hausa ba riya ba ne. Misali, mun san yaren Hausa akwai wasu abubuwa da aka aro daga ma Turanci ana faɗi ba haka ba ne. Misali yanzu abin da ake wajen aure, sai a yi kaya sai a ce riya, ba shi ake ce ma riya ba. Riya dai da Larabci da yaren addinin Musulunci ba shi ake ce ma riya ba. Riya aikin ibada ne. Dama wannan lehen ba wanda ya saka, ba aikin ibada ba ne. Lehe ba farilla ba ne, ba sunna ba ne, ba mustahabbi ba ne, ba makaruhi ba ne. Qur'ani bai ce ayi ba, hadisi bai ce ayi ba, kuma baya cikin sharaɗin aure. Wani al'ada mutane Hausa kamar sa kaftanin nan ne ko sa ƙube. To in mutum tashi lefe yayi da yawa, Hausawa suna cewa riya, amma ba shine riya na shari'a ba. Riya na shari'a shine ibada, abin da aka yi don Allah, ka yi don mutane su gani.
Sai ka zo inda mutane suke su gani, shine riya. Wasum'atu, da jiyaswa. Jiyaswa shine kayi aikin inda jama'a ba su gani ba, sai ka zo ka dinga ba da labari, ai ga abin da ka yi. A zauna ce, kai, jiya sallar da ni ta fita shekaran jiya da yawa. Jiya ai mu da ka sallar dare, ai mu da ka kaza. Yanzu mutane ba su gani ba. Mai riya shi yayi don jama'a su gani, sun gani. Shi kuma mai sum'a, inda ya yi abin shi mutane ba su gani, sai ya zo ya gaya musu, ya ce ai yayi kaza, shi ka kaza, shi kaza, yana son aji. Allah, Annabi sassa ya ce, man samma samma Allahu bihi, wanda yayi don aji sai Allah ya sa aji, sai mai shikenan bai da lada inda Allah, kuma aiki ne ya lalace. Wal hasadu, da hasada. Hasada shine wani ya samu ni'ima ka ji haushi kawai, shine wannan shi a ta'arifi wanda ya fi kowanne. Akwai wancan ta'arifi na karahiyatu husu, akwai tamanni zawalin ni'ima, mutum ya yi gurin ni'imar wani ta kuranye, tamanni zawalin ni'ima, ka yi gurin ni'imar wani ta abin nan. Wani ya sai mota, ka ce kai, ka ji kana son ma kawai motar ta ƙone ko motar ta yi accident. Wani ya sai sabon gida, kana jin kana son ya yi gobara, kana son a anshe mai gidan. To amma abin da ya fi shine karahiyatu husulin ni'ima, ka yi kyamau ni'ima ta samu wani, ko da baka son ta gushe, ko da baka yi mai fatan gida ne ya kama da wuta, amma dai kawai ka ji zafin yana da gida, ka ji zafin ya samu mota, ka ji zafin ya samu mukami, ka ji zafin ya gama digiri, ka ji zafin an ce ya gama masters, ka ji zafin an ce ya gama PhD, ka ji zafin an ce ya zama professor, ka ji zafin an ce ya samu aiki, ka ji zafin an ce ya yi mai promotion, ka ji zafin ya sai mota, kawai ka ji zafi cikin ranka, kana jin zafi, to kana da hasada. Don haka in kana jin kawai kana cikin damuwa don an ce wani ya ci gaba, to kana ƙiyayya da Allah ne. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, suna wa mutane hasada ga da Allah ya ba su na fallati. Allah ka bai ka tuna Allah ya kaddaro cewa wancan zai samu abu kaza. To yanzu da Allah kake faɗa, kana ganin Allah bai yi daidai ba, kana ganin Allah bai dace ba. Da haka babban faɗa ka ɗauku, ka taro babban match in ka ce kana da hasada da Allah ka taro. Da haka akwai matsala ƙwarai da gaske. Tayyib, abu na gaba malam ya ce wal bugudu, da ƙeta, ya kasance ƙeta gare ka. Akwai mutane da suke da ƙeta, kana son mugu abu ya samu wani, kana iya ja mai mota, ka mota ce ka ja, ka ja, ka yi, ka ja, ka karkare mai mota, saboda kawai kaga mota tana shining fiye da taka. Eh, kana son wani abu ne ka kalle in baya nan, akwai ƙeta gare ka. In ka tafi yin abu sai ka wuce iyaka domin ya kasance akwai ƙeta. Ko wani ya ce cire min wani abu ga ido, sai ka je cire mai abu ga ido, sai ka yi mai fiye da haka nan, sai ka ɗan ji mai ga ido. Ƙeta dai kowa ya san ƙeta ba wuce. To shi ma wannan ƙeta haramun ne. Wa ru'yatul fadli ala al-ghairi, da ganin kafi wani, ganin cewa kai kafi wani don kai ɗan sarauta ne, shi da ba ɗan sarauta ba, domin kai malami kake, shi da ba malami ba, shi da jahili, domin kai kana da babbar certificate, professor kake, shi da ko digiri bai yi ba, domin kana da kuɗi, kai da babban miloniya, shi da talaka komi bai da, kai da adda babban mota, shi da ke tafiya ƙasa. Ru'yatul fadli alal ghairi, ganin cewa kafi wani, kafi wani falala, kawai ka dinga haka, ko da baka cuta mai da komai ba, kawai ya zo ya wuce, kawai yana wucewa kuna gaisa lafiya lau, amma kana ganin cewa ku class ɗinku daban ne, ai kai ku classism. Ru'yatul fadli alal ghairi kenan, classism, ganin cewa kai class ɗinka ya fi ƙarfin class ɗinai, kai da ku daban kuke. Babu wanda ya hana maka in kana da abin jin daɗi ka ji daɗi, ko wani bai da jin daɗi. To amma ganin ka fi shi, ka dinga tunanin zai yi ma wannan da ka fiya kuɗi, ko ka fiya babban certificate, ko ka fiya babban mukami, zai fiya fika inda Allah, kuma zai yi ko a duniya ya fika. To in kana haka baka yi haramun ba. Watan ka yi rayuwa da ta fita wani ba haramun ba ne. Allah ke fifita wasu akan wasu. Ya baka kuɗi ka ji daɗin ka, ya baka babban mukami, ya baka waye wannan ba, ya baka ilmi, duk abin da ya baka ba matsala ba ne. Amma kaga ka fi wani tunda wancan bai da kai ka fi shi, ba gaskiya ba ne. Don inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi takawa shi ya fi girma inda Allah, kuma Allah ya san wanda ya fi takawa. Don haka ka taɓa ganin cewa kafi, ka taɓa ganin cewa kafi wani. Akwai masu ganin cewa ko musu ba su yi da wani saboda sun fi ƙarfin shi kawai, saboda kawai ba class ɗin su ba ne, su sa wannan bakin su cikin wannan magana. To kun ga yadda Ahalari yake kawo mana abubuwan da ke sa mu gyara tsakaninmu da Allah, mu tsarkake kanmu, wanda tarbiyya wa tasfiya ake ce musu. Abubuwa ne wanda za ka samu babban girma. Yanzu ya kawo muna alkibru, girman kai, da al'ujubu, da mamakar da kai, ganin cewa mamakin kanka, kai kanka ishi kanka, da ru'yatul fadli alal ghairi. Wannan su uku abin da ake kishiyar su shine tawadu'u. Ana so mutum ya kasance mai kankantar da kai. Allah ya baka mukamin, kana da shi, babba kake, amma cikin mutane sai a ganka kana mu'amala da mutane kamar baka ɗauka kai kafi kowa. Allah ya baka ilimin, kai babba kake, sai ka dinga mu'amala da mutane kamar baka fi kowa ba. Allah ya baka kuɗin, kai babba kake, Sai ka dinga mu'amala da mutane kamar baka fi kowa ba. Allah ya baka kyau, kai mai kyau kake, sai ka dinga mu'amala da mutane kamar baka fi kowa ba. Allah ya baka duk wani abu da ake fi, Allah ya baka, sai ka yi tawazu. In ka yi tawazu, kankantar da kai, falala biyu kake samu ta duniya da lahira. Na farko, Allah zai ɗaga darajar ka, zai soka. Annabi sun ya ce ma tawaba ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Babu wanda ya kankantar da kai ne yayi ƙasa, yana da girman da falalan, shi mai kuɗin ne amma bai gani ya fi talaka, shi mai ilmin ne amma bai gani ya fi jahili, shi mai babbar certificate din ne amma bai ganin ya fi wanda bai kai shi certificate ba. Shi mai yau professors da yawa suna da girman kai da fitar hankali, da doctors a university da wurare da yawa. An ce mutum ya kai PhD, an ce mutum ya kai professor, kamar wani kamar an ce ya kai dan wuta ne, saboda da yake jin ko sallama bai wa mutane, wai shi professor ne. Kuma ka bincika, professor dan wani abu dan kaɗan, wani professor Hausa ne, wani professor Turanci ne, na wanda kai, wani professor economics ne, wani professor political science ne, wani professor chemistry ne, wani professor physics ne. Nonentity kawai, kai ka san abin da ka sani inda ka sani. Wani PhD gare in kaza, PhD topic ɗaya ne ake research 4 years ka samu institution ta baka PhD. It's nothing. Akwai wani nan bai da PhD ya fi ka nesa. Akwai wani nan ba professor bane, nesa nesa, ya fi ka duk abin da ake fi. Har professor naka, a zo a yi average na rayuwa, average a hada a buge professorship ɗinka da gidanka da motarka da kuɗinka da kake da banki da kyawun jikinka da ɗaukakarka da articulation ɗinka, a haɗe na shi, shi ba professor bane, a yi average, ya fi ka. Su miyan na girman kai babu kyawu. Wani kuɗi gare yake da girman kai. Annabi ya ce mutum bai yi tawazu bai kankantar da kai ne ga Allah, sai Allah ya ɗaga daraja ta. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, mutane za su soka idan kana tawazu, kowa ya fahimci cewa baka da girman kai. Kai, za a soka a ce wani professor ne, amma in ka ga yadda yake mu'amala da mutane, masha Allah tabarakallah, sai ka ji kowa yana son shi. Wani malami ne, amma ka ga yadda yake mu'amala da mutane, masha Allah tabarakallah. Wani mai kuɗi ne fa da kake gani, wannan babban mai kuɗi ne. Kana zuwa wasu jihohi da wasu ƙasashe, ka iske wani mai ɗan agaji da tufafin agaji, sai a gaya mai a gane an gwada min wani tufafin agaji da cikin tufafin agaji da star ta uku, aka ce min babban mai kuɗi ne, hamshaki ne. Duk wani abubuwan da ka gani ana ɗauka na da'awa da taimaka ma addini, duk shi ka yi, amma da tuwahin agaji, yana cikin agaji yana jan mutane. Wani mutum Allah ya mai tawazu, sai ka ji kana son shi. Yanzu ga ina bada misalin shi, kawai ya burge ni ne. So duk wanda ya ji shi ya burge shi. Amma in kai kafi kowa kuɗi, kafi kowa ilimi, at the same time kafi kowa babbar certificate, kafi kowa zama ɗan sarauta, kafi kowa muƙami, in kai girman kai, mutane ba su son ka, sai su ce to hell, ina ruwan wani da kai, sai me to kai adda rayuwa ta kuka adda mi. Babu fa wanda adda ya fi wa'annan fa, babu wanda adda wa'annan. Babu wanda shi fi kowa kuɗi, kuma shi fi kowa babbar certificate, kuma shi fi kowa muƙami, kuma shi fi kowa ilimi, kuma shi fi kowa zama ɗan babban gida, babu shi. Sai dai ka sami wani ɗan babban gida ne amma la ba ku mu samu, ko kuma kawai ƙarami ne ta gefen kaza da kaza, kuɗin ba su isai ba ko certificate ba, da ko wani babban certificate amma kila babu wani asali, babu wasu 'yan canji a hannu, babu wani addini, babu charisma. Ko ka samu wannan yana da manya-manyan kuɗi, amma ba ɗan gidan sarauta ba ne, bai da alaƙa da sarauta, bai da ilmi, jahili ne. In an ka sai gaban jama'a ya magana, ko ina ana samun ɗaiɗai, ko sai ka san ka iya nan ko kana da nan, amma ya haɗe ma gaba ɗai, kai ka fi kowa asali, ba ƙwarai kake, sannan kun ka fi kowa kuɗi a duniya. Kaga Ƙuraishawa ba su suka fi kowa kuɗi a duniya, wani suka fi kowa kuɗi suna ce ƙasashen Turai. To a ce kai ɗin ne, kai ne Talal bin Walid, kai ka fi kowa kuɗi, kai ka fi kowa ilimi, kuma certificate taka, kai naka professor ma ya girme na kowa, kai ka fi kowa kaza, kuma kai ba professor a fanni ɗaya bane, a kowane fanni. In kana da girman kai, mutane za su kyamace ka, kuma Allah baya son ka. Kuma Annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba. Duk wanda adda girman kai, ƙwarar zarra cikin kai ne, ba zai shiga aljanna ba. Annabi ya ce ku yi tawabu'u har sai kowa babu wanda zai ga yafi wani. Shine wa ru'yatul fadli alal ghairi, shine ga muku da al-kibru da al-ujubu da ru'yatul fadli alal ghairi, duk kishiyarsu shine tawazu, ka kankantar da kai, ka zan simple, kowa na mu'amala ka, sai kaga darajar ka ta karu, sai kaga mutane suna ganin girman ka. Malam ya ce wal hamzu wal lamzu, da kyaface da zumɗe. Mutum ya wuce ka taɓa wani, ga can shi kaza kaza kaza. Mutum ya wuce ka dinga nuna, ka ce ga mutumin ka, mutumin ka, ko kuma zumɗe da baki kai haka, duk baya da kyawu. Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza, wata azaba ta tabbata ga dukkan mai kullu hallafin mahinin. Sai Allah ya ce hammazin masha'in binamim. Masu zumɗe, masu kyaface, su ne ke tafiya da annamimanci. In kaga ya fara taɓa kai na nunawa, To ya an jima zai tafi ya same shi shi ma, ko kuma an jima zai tafi, duk su ne. Shine hammazin, mai hamzu, mai kyaface. To masha'in binamin, shi ke tafiya da annamimanci. An jima kuna tashi da wannan majalisa, Allah ce shi zai tafiya ya gaya ma wancan ga abin da aka yi. Haka da wani ya wuce, wani ya kyaface ka, aka fara gulma, ya ne abin da zaka faɗi, zai ɗauka fara giba, ya ne abin da zaka faɗi, zai je kai gulma, zai je ya ce ai wani kuɗa da muka wuce ya ce kaza. Don Allah ya ce hammazin, masu kyafacen nan, masha'in binamin. Wata yana siffanta wala tuti kullu hallafin mahinin, ce hammazin masha'in binamin, suke tafiya su kai gulma. Don haka duk wa'annan haramun ne. Da alhamzu da allamzu, wasu malamai suna ganin duk ma'anar su ɗaya, duk dai amfani da haraka ne da hannu ko da baki ko da wani abu domin a aibata wani ko a nuna wani. Wasu na ganin a'a, alhamzu shine kyaface wanda aka yi da hannu, allamzu shine wanda aka yi da baki. Wasu na ganin saba akasin haka, cewa kenan alhamzu shine wanda aka yi da baki, allamzu shine wanda aka yi da hannu. Dukkanin su dai abin da suke nufi haka. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Don haka ayyuka ne wanda aka yi na aibata wani da hannu ko da baki ko da nuni, shine alhamzu wal lamzu. Wal abathu, da wasa. A lokacin da muka yi tafsiri bana a Ramadan cikin Suratul Mu'minun, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, mun ce wasa da Larabci ta kasu kashi uku. Akwai wanda ce ma al-la'ibu, akwai wanda ce ma al-abathu, akwai wanda ce ma al-lahu. Cikin su wanda a halas ai shine al-la'ibu, wasa. Ƙwallon ƙafa la'ibu ce, la'ibul kurra, ƙwallon ƙafa. Table tennis la'ibu ce, langa la'ibu ce. Wani abu da za a yi na wasa, mutum ya dinga wasa da mata ta, ana throw pillows, shi ma alla'ibu ne. Wani a yi wasan gudu alla'ibu ne. A yi wasa da ya ce mata riyada, ya ce mata mi, wata wasa ce dai wadda sanannen wasa ce, ana yin irin wannan wasa. To in dai wasa ce ta tsaya don a motsa jini aka yi, don a yi nishaɗi aka yi, don kaza aka yi, duk halas ce. Akwai ma mai zama ibada, kamar matan wasan mutum da mata ta. Annabi sassa ya ce in mutum ya wasa da mata ta za a bashi lada. Su yi yar tsere gudu kamar yadda Annabi ya tsere da matar shi, su yi yar throw pillows, su yi yar hide and seek, su yi duk wa'annan wasan, wannan ibada ne, ana baka lada. Haka shi Allah ibu bata da matsala. Wadda da matsala al'abathu wallahu. Ga wannan ya kawo su, mai ahlar ya kawo al'abathu, bai kawo Allahu ba, saboda Allahu ya fi muni bisa ga al'abathu. Al'abasu shine ƙaramin Allahu, amma shi ma matsala ne. Me al'abathu? Al'abathu shine ka dinga abubuwan da ba su da hadafi, ba abin da ba su da goal, wasa da rayuwa. Menene shi? In mutum ya tashi da safe ya je kasuwa, ya buɗe shago ne, ya san abin da ya je neman ma iyalai ne abinci. In abin da ke so ya ƙare, zai je Kano ya ɗauko, ko Lagos ko Dubai ko China ko Turkey. Wata ya sa abin da yake, yana da goal, yana hadafin kuɗi ne, yana jarin miliyan 1, yana son ya kai miliyan 1.5, yana son ya kai miliyan 2. Good, wannan abin da yake abin ƙwarai ne. In mutum ya ɗauki briefcase ya yi office tun da safe, ya je office wajen aiki, ya je wajen neman ma iyalai ne abinci ne, albashi wata zai ƙare a bashi aiki, kuma zai wani aiki productive, ya taimaka ma al'umma, ko yawa yake da ya wajen da yan primary 4 last year, yanzu sun kai primary 5. In ya ɗauki jika ta yi makaranta wajen karatu, yana UG1, yana son ya kai UG2, UG3, yana da hadafi, yana da goal a rayuwa. Al'abathu shi ne wanda ka aiki tun da safe har da yamma, ko kuma duk aikin da yake babu goal. Kawai in ya fito ya ga wannan inuwa, in an zamna ta ƙare, in ya tashi zai je wacce inuwa, ya ga wasu suna zamne, sai ya bi su kawai. Wata shi rayuwa ta yi suna ce Allah ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, kuna tsammanin mun halicce ku ne babu goal a halittar ku, ba don wani, babu hadafi, ba don wani abu mun halicce ku, annakum ilaina la turja'un. To kenan ba za ku dawo inda muke ba. Me zai sa kuma inda Allah in bai halicce ka domin ka bauta mai ba? Don ba wani tambayar da za a yi mai. In ka je lahira to a tambaye ka mi? In dai ba don komai aka yi ka ba, don ka yi abin da ka ga dama kawai, ka yi nan baka san inda ka yi ba, ka yi nan baka san inda ka yi ba, to ba mai tambayar ka lahira. Don muka za a tambaye ka ne an kallafa ma. Sai Allah shine ya ce, Allah ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, kuna tsammanin mun halicce ku ne babu goal, babu hadafi, kawai mun halicce ku haka nan da wasa kawai. Kamar misali al'abath, cikin misalin da zan bai yanzu, in ka ɗauki kari kana magana da wani, kana zane, kana magana da shi, kana wasa da kare, shi ake ce ma al'abathu. Kawai baka san me kake zan ce me ka zana babu. Amma ka tsaya kana zana mota, ka san abin da kake zana, kana zana mashin, kana zana bishiya. Amma yanzu kawai irin kana magana da wani, ko ka ɗauki tsakuwa kana wasa da ita, kana wa yace me yake, baka san me yake ba, da wadda ta faɗi da wadda ta tsaya, shi aka ce ma abathu. Amma wannan ba na haram ba ne. Ana shine ka bai da rayuwarka haka, kai shi aikin ka. Wane an tashi da safe ina yi shago, yayi kasuwa ya buɗa, ya san abin da yake. Wane fa gona yayi, wane fa wajen aikin gwamnati yayi office, wane fa makarantar boko yayi, wane fa makarantar addini yayi, wane fa wajen acaɓa yayi, wane fa wajen keke napep yayi.
Wani fa wajen kaza yayi, kowa ya saki, kuma ina kai baka san inda kai ba. In ka fito kai hamma bakin gida, baka san dama za ka bi ba ko hagu za ka yi, haramun ne a rayuwarka. Shine al'abathu, ka mai da rayuwarka babu hadafi. Ka zamna gida ka yi azkar mana, wanda ka zauna gida kana ambato Allah ko kana karatun Qur'ani, in ma haka ne, to yanzu ka san kana wani abu da zaka cimma wani rayuwa da shi. Amma kawai kana tafiya, ina kai ban sani ba, daba ni daba in ni cimma wannan ko waccan ni iski, zagi aka yi, giba aka yi, wiwi aka sha, daba aka sha, duk inda na samu zauna zai ni banda goal, banda hadafi a rayuwa. Shine al'abathu. Wannan ma haramun ne mutum ya zamna haka. Wasukhriyatu, da izgili. Ya kasance kana izgilin wasu, kana ganin ana izgilin wani ya sa wando ne da annabi ya ce zanin mumini zuwa ga rabin kwabri, amma tsakanin rabin kwabri zuwa idon sau zanin mumini ba zai wuce zanin. Wani ya ɗage wando ne ka ce saki ka tsallake mai wandon ƙane nai, wai kai izgili kake yi, wai kai ka haɗu. Mace ta sa niƙabi ka ce mata ninja dodo, kana ganin kaya yan magana ai kaɗan sai ta jefa ka wuta. Wannan shi ce masu sukhriya. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. An dawo da yaƙin Tabuka, sai Abdullah bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai, sai ce ni ban taba ganin irin waɗannan sahabban ba, masu saurin jin yunwa, masu kaza. Sai ya yi abin nan, sai wani ya jiya sai ce wallahi munafuki kake, sai na gaya ma, wasa nake, munafuki kake, sai na gaya ma annabi. Sai ya je ya gaya ma annabi. Yana zuwa yana gaya ma annabi, sai Allah ya saukar da aya: wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudhu wa nal'ab. In ka tambaye su misa kuka yi haka annabi, za su ce maka ai wasa muke yi, nakhudhu muna kutsawa cikin lamari ne, muna wasa, wasa ne ke mai. Sai Allah ce abillahi, yanzu da Allah, bai ce bai zama ku magana Allah game da kuma game da Allah ba, bai zagi Allah ba, sahabbai ɗaya zaga. Sai Allah ya ce yanzu da Allah wa ayatihi, da ayoyi ne, wa rasulihi, da manzo ne, kuntum tastahzi'un, kuke yin izgili. La ta'tadhiru, kakka ba da wani excuse, kakka ba da uzur, kakka ba da uzuri, ba son uzurinka. Kada kafartum ba da imanikum. Zaka gama ce wai ka ce ninja tana da niqabi, ka ce ai wasa kakai, sai Allah ce la ta'tadhiru, kakka ba da uzuri, ba a son uzurinka, komi kake ba a so. Kaga akwai haɗari ƙwarai da gaske izgiliwa. Don shi Shehu Dan Fodiyo ya kawo cikin Nurul Albabi cikin abubuwan da ke kafirta mutum, cikin abubuwan da ke sa mutum yana mumini ya koma kafiri, irin waɗannan. Domin Allah ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya tabbatar da imanin sannan tabbatar da kafirci bayan haka. Don haka wasu khuyatu, da izgili, ko kai izgili da talakawa, kai mai kuɗi ne kai izgili da su, ka nuna cewa ba komai ba ne, ko kai mai kuɗi, kai mai mukami kake yin izgili da talakawa. Ba izgili da mutane, dan adam girmama shi akai, wala kad karramna bani adama. Wa zina, da zina. Ka san wa'annan abubuwan ba ƙanana ba ne, ji duk iya kawo su duk cikin layi ne, cikin layi ne wa'annan abubuwan ne wanda ke duk haramun ne. Da zina wanda ke kowa ya santa. Wan nazaru ila al ajnabiyyati, da kallo zuwa ga matar da ba taka ba, ajnabiyya. Wannan shi bai kai kaba'ir ba, wannan saga'ir ne, amma haramun ne, ba daidai ba ne. Allah ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ku ce mu'minai su rintsa idon su, su kame idon su ga abin da Allah bai halatta musu gani ba. Don haka shi ma haramun ne kasance kana kallon matar da ba taka ba. Wani mata in ta fito da gida ya bi ta da ido kenan, in ta fito da gate ɗin gidansu, in ta fito da ƙofar gidansu, in ta fito da ofis ɗinsu, in ta fito da ba mata ce ba, amma ya bi ta da kallo kenan. Wannan haramun ne. Wattalazzuzu bi kalamiha, da jin daɗi da maganar macen. Ku kiyaye nan, bai ce wal kalamu biha ba. Magana muryar mace ba al'aura ba ne akan kauli mafi inganci. Muryar mace, magana da mace ba haramun ba ne. Abinda haramun wattalazzuzu bi kalamiha, jin daɗin maganarta. Don shi ma Allah ce mata annabi wala yakhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Allah ce mata annabi kada ku kare harshe. Don haka mace in tana magana da wanda ba muharraminta ba, a son ta kare harshe, ta yi magana mai daɗi. Ki magana mai daɗi, kina magana ba muharramin ki ba, intentionally ki mai da murya ki mai daɗi, haramun ne ki ma ki haka. Shi ma ya ji daɗin magana ke ce ina jin daɗin muryar wance, shine matsala. Dan shi mai Ahlari bai ce wal kalamu biha, da yin magana da mace ba, sai ce wattalazzuz bi kalamiha. Amma kallon ta haramun ne. Don shi Allah ya haɗe wannan cikin Qur'ani, sai ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna amma min wara'i hijab. Idan za ku tambayi matan annabi wani abu, ku tambayi su, muryar su ba matsala, ku ce ina abu kaza, su ce muku abu kaza, annabi na nan baya nan, ina kaza, a tambaye su. Amma a sa hijabi, ya kasance ba ku ganin su, ba su ganin ku. Wannan shine. Ya kasance ba a ganin juna, to wannan babu matsala. Amma a yi magana da mace ba matsala ba ne. Don haka ko ina mace, ko ta waya ne, ko mace ta buga waya ta yi fatawa, ko mace a buga waya a ji muryar mace ce, an buga mai gidanta ta ɗauka, za a yi mata magana, ina wani, lafiya lau, ina kaza. Don shi Bin Baz ya ba da fatawa da Saudi Arabia suna da Tsanani wajen mace da namiji sosai, kuma yana da kyawu, amma wata yana wuce iyaka. Kishi da ke ga Larabawa na Saudi Arabia ba addini ba ɗaya ne, ba addini ba ne. Akwai waɗannan mutanen da ba su sallah amma suna kishin matarsu, matarsu niƙabi take sawa. Akwai mutanen da ba su azumin Ramadana amma matarsu tana sa niƙabi. Ba ina faɗi ba ne random people. Na zamna a Saudi Arabia, na zamna a London tare da su muka yi karatu aji guda. A ƙasashen Turai yanzu babu ƙasar da ke aika mutane karatu kamar ƙasashen Saudi Arabia, ƙasashen ana ce mai mabufi na ake ce musu. Na ga mutum baya sallah amma mata ta tana da niƙabi. So nasu ba na addini ba ne, na tsanani ne. To sai Bin Baz zai magana, mutum yana zama yana da cousin sister, cousin ɗinka ba muharramar ka bace, musulunci bai da alaka tsakanin ku ba, amma ya kasance har abada ba ku san juna ba, har abada ba ku da wata alaka, saboda tsabaragen kishi babanta bai bari ta yi magana da cousin ɗin tun tana ɗan ƙarami. Bin Baz zai ce in ka buga waya kana neman kawunka, kana neman uncle ɗinka, kana neman kawunka, sai ta ɗauka, kana iya ce mata ya suwa ne, ya su kawu, ya suwa ne, ba matsala ba ne, saboda magana da ita ba matsala ba ne. Abinda an matsala shine wattalazzuz bi kalamiha, ya kasance kana jin daɗin maganarta. Akwai wanda yana jin daɗin maganar matan da ke cikin waya. In ya buga layi babu layi, mace ta yi magana daɗi yake sai ta bugawa kawai, yana jin daɗin maganar ta. Haramun ne ya je ya buga layi kawai. Irin bai cewa akwai magana da Hausa a ce lambar da kake nema ba a samu, sai na jin daɗin wannan lambar da kake nema ba a samu, kawai bugar ta ta yi mai kawai sai ta saurari ta bugawa. Shi garali ne kawai ta wannan magana yana ji. Haramun ne, ba daidai ba ne. Shine wa talazzuzu bi kalamiha, da jin daɗi da maganarta. Wa akalu amwalin nasi bi ghairi tibi nafsin, da cin dukiyar mutane ba tare da jin daɗin rayuwa ba. Don haka satar dukiyar gwamnati, ka cilasta wani sai ya baka, duk yana ciki. Don shi bara ma yana cikin abin da ke haramta bara. In ka roƙi mutum bara, ɗayan uku ne: ko dai ya baka yayi ya baka saboda Allah, ko kuma ya hana maka, kunyata shi. Kunyata musulmi ba daidai ba ne. Cikin jama'a ka ce baka, don shi masu roƙon nan sai ka kunyata mutum bai baka ba, ko kuma ka cilasta mai ya baka, ka ci dukiya ta ba da son rai ba. Zaka duk yana cikin dalilan da Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin nuna kyamar bara. Kana gitta wanda ka roƙa ga wahala, ko dai ya muzanta wata ran wani roƙo ya yi maka shi cikin jama'a baka ba mutum komi ba, musamman na bambaɗawa, na bambaɗanci, zaka muzanta. Waye waye wani sadaka, waye wani kyauta, kaza kaza, ba irin su wani baka yi ta mai waye. Tun ya ɗauko ya baka barin shi, ka ci haramun, saboda ba da son rai ya baka ba, don ya tsira daga bakin ka ne. To irin wannan shine mai ahalar ya ce wa aklu amwalin nasi bi ghairi tibi nafsin, da cin dukiyar mutane ba tare da daɗin rai ba. Wal akalu bi shafa'ati, da sai da offer, ci da ceto. Mutum yana neman aiki, baka da, kana da hanyar da zaka samu mai aiki, ka ce sai ya baka kuɗi, a sai da offer, shine al aklu bi shafa'ati. Kayi mai ceto ya samu aiki amma ya baka kuɗi. Yana wa akalu fi shafa'ati da yawa ake yi, sai da offer ya zama ma kawai offer sayarwa ake. In ka ga ba sai da maka offer ba, ba ta komi ba ce. Amma offer kowanne sai mutum ya kullum buga waya, malam an ce mu kawo miliyan 1 ofan kaza, ga gwargwadon aiki daidai kaza, har miliyan 10 ana sai da offer. Miliyan guda, 100,000 kaza, 500,000, to duk haramun ne, kwacci ya ci haramun. Shine wal akalu bi shafa'ati, da sai da offer, da ci da ceto. Zaka wa mutum ceto inda wani, ko kuma kana son ya ga gwamna, kuma shi mai shi yana cancanta ga gwamna don dan jiha ne ya cancanta, sai a ce sai ya baka kuɗi zaka yi mai hanyar da zai ga gwamna yau. Al'akalu bi shafa'ati, ci da ceto. Akwai makarantar su da ya kamata a gina, ya kamata a gina musu makaranta a unguwarsu. Kana aiki ministry din, ka san yadda za a yi a gina musu makaranta amma su baka kaza. Ka san yadda za a gina musu asibiti, ka san yadda za a yi a gina musu titi, ka san yadda za a yi a ba kamfani kaza kwangila, kamfani kaza ya shirya da kai ka je ka yi mai a ba kwangila. Shine wal akalu bi shafa'ati, da ci da ceto. Ya ce wal waddini au biddini, ko da addini, shine al akalu biddini, shi kuma ci da addini. Kai babban rawani, iyakarka ka zauna a kawo na addu'a, iyakarka ku je ku yi a ce za a yi mai qul huwallahu 355, ko in ana yi da 55 kila 33 ya fi daɗi. A yi mai subhanallahi kaza, a yi mai kaza, a yi mai kaza, a rubuta mai kaza. Kawai kai ci da addini, addinin kake sai suwa. Wannan ma kuskure ne, wannan kuskure ne, kasance kai da addini kake cewa. Don shi yake da kyawu mutanen da ke koyar da addini su tashi su nemi sana'a. Amma wannan akwai bambanci kuma da cewa su kuma jama'a su taimaka ma addinin, daidai ne, saboda wani abu na addini collective abu ne. Masallaci An bar shi babu komai. Kaga yana buƙatar gwalab gwalab, yana buƙatar kaza kaza, kai duk da liman ɗin ma yana buƙatar wata a taimaka mai da kuɗin mai ya zo ya sa ma mota ta ko mashin ɗin ne mai, ko ya hau acaɓa ya zo masallaci. Wannan ba akalu biddini ba ne don an ba mutum sadaka. Domin kada ku haɗa akalu biddini da ba da sadaka, don akwai malaman zaure da su zamne suke suna koyarwa, akai musu na asibit, akai musu na waye, wannan ba akalu biddini ba ne. Al'akalu biddini shine ya sa babban rawani ya zo gidanka da babban tasbaha ya zo gidanka, iya addini yana a bashi, a bashi na Allah. Ya an ba mu, ya ake cewa, ko ya ba mu, ya ba CD, ya ba tabaraka. Babu wanda ya ba ku ya ba CD, ba CD ba, bai ba tabaraka ba, ya ba annabi, duk ba haka ba ne. Maula ta CD, maula ta balarabe kenan. Ya an ba ku an ba annabi, ya an ba ku an ba CD, an ba ku an ba tabaraka, duk ba ba kowa ba, ya an ba ku ku an ka ba. Wannan kuma shi cewa al'akalu biddini, ka nuna in an baka an ba Allah, in Allah ya ce baka ku ne, wannan ba daidai ba ne. Haka ya kasance cikin kwamitin masallaci kana ɗaukar kuɗin masallaci, shi ma akalu biddini ne. Ya kasance ana kawo sadaka fatun layya, ka ɗauke fatun layya ka yi amfani da su ga damuwarka, ba damuwar jama'a ba. A je a ce masallaci kaza a kawo fatun layya, an je a iske a ce a ba lima, a ba ladan, a ba na'ibi, a ba wani, a baka ka je ka sai da fatun layya ka sa kuɗi cikin aljihu. Shi ma wannan al'akalu biddini ne. Bayan shi wanda ya kawo fatun layya ya kawo ta ne domin a yi wani aikin addini da ita. Wal akalu biddini kenan. Wa ta'khiru salati an awqatiha, da jinkirta sallah daga lokacinta. Lokacin azhar yana yi, kuna ji kuna gani, kuna nan kuna wasa, kuna nan kuna ko aikin office, kuna nan kuna kaza, kuna nan kuna karatun boko, kuna nan kuna karatun addini, duk bai halatta ba. Duk ajiyewa ke a tashi in lokacin sallah yayi ayi. Kuna nan kuna WAEC, kuna nan kuna duk abin da kake, lokacin sallah yayi ajiyewa ake a tashi ayi sallah. Ba a jinkirta sallah daga lokacinta sai da uzuri. Sai ce wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, baya halatta ka yi abuta da fasiki. Ka san wannan fasiki ne, maƙaryaci ne, ka yi ta mai ƙarya, ya yi ta mai wa'azi ya ƙi dainawa. Wannan mazinaci ne, ka yi ta mai wa'azi ya ƙi dainawa. Wannan mashayi giya ne, ka yi ta mai wa'azi ya ƙi dainawa. Wannan ɗan luwaɗi ne, ka yi ta mai wa'azi ya ƙi dainawa. Baya halatta ka yi abuta da su. Shine wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, baya halatta gare shi abuta da fasiki. Wala mujalasatu, ko ya zauna ya zan daba ku ɗaya kawai. Kowa ya san wani mashayi ne, amma wai kai ba ka shan komai nan muke suka zama ku giba suka yi, ni ma ni giba da kowa, ƙarya kake, kai ma haramun ne abin da ka yi. Nan suke zama mazinata ne, suna ta ba da labarin irin zinar da suke yi da luwaɗin da suke yi. Daba ɗaya muke zama da su, wallahi in ka ji abin sai ka ji kunya, kai ma haramun ka yi, ba a zama da su, sai ka canza majalisa, ka canza daba ko majalisa wajen zama. Wala muja li ghairi daruratin, sai inda lalura, waje ake ofis ɗin ku a ɗaya, cikin ofis ɗaya kuke, kaga baka iya canza, lalura ce. A gadon asibiti ya haɗa ku, ga gadon ka ga nashi, baka iya tashi, lalura ta haɗa ku. Maƙwabtaka ta haɗa ku ta shago, kasuwa, ga shagon ka ga nashi, lalura ce. Amma kawai daba ce inda kuke zama kuna hutawa, inda kuke majalisa, baya halatta ku zamna da fasiki. Malam ya ce wala yatlubu ribal makhluqina bi sakhtil khaliqi, mutum baya halatta ya nemi yadda talikai domin ya saba ma Allah wanda ya halitta. Kai kawai ka yi abu domin a saba, domin ka saba ma, domin jama'a su yabe ka. Yanzu misali mallanta, wanda ya fi komai shuwa ga mallanta. Mallanta akwai zarumta, ka zagi gwamnati. In ka zagi gwamnati sai talakawa su ce ka haɗu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To akwai abin da ya fi shi, shine ya kasance ka biye ma jama'ar gari abin da suke so rai ka yi musu. Wannan cikin wahalar da aka malanta. Akwai mallamai sun kashi kashi uku. Akwai alimu milla, akwai alimu daula, sannan akwai alimu umma. Akwai alimu daula, malamin daula na gwamnati. Gwamnati ta faɗi abin da take so ya bata fatawa, daidai ne. Duk abin da gwamnati ta yi daidai ne. Wannan ya yi ta aukuwa. A yi karta muzan gani, amma kana tare da gwamnati, kai mallami kake mai da'awa, kana tare da gwamnati, kai bakin ka kai shu. In an taɓa wani, kana iya hawan mumbari ka yi bala'i, an taɓa wani shugaba, an taɓa mutunci ne, shugaba ne mai adalci ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Amma to an taɓa Allah, fatin ku ɗaya da waɗanda suka taɓa Allah, sai ka yi shu. Shi ma wannan neman yardar talikai ne domin a saba ma Allah. Akwai wani laifi da jama'ar gari ka yi, amma in baka biye musu ba, in ka fito ka ce haramun ne, za ka yi baƙin jini. Wannan ma ya fi wahala bisa ga zagin gwamnati. Zagin gwamnati fa abu mai sauƙi ne a malanta, saboda jarumtarka ake gani. Amma kai abin da jama'a ka yi wanda ba daidai ba, ka fito ka yi musu wa'azi ka nuna ba daidai ba ne, wannan ya fi komai jarumta. Wanda in ka faɗi za su tsane ka. Gaskiya ka santa, za su tsane ka.
Akwai fatawoyin da rubutu suke cikin littattafan malamai, daidai ne mutum, amma yana jin kunyar faɗin su ko yana jin tsoron faɗin su domin malamai, domin ba a jin daɗi. Sai a zo a dinga nuna ma mutane cewa jama'a na cikin talauci, masu kuɗi don talakawa su soka masu.